Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau, insha Allahu, zan nuna muku yadda ake yin sabon verification na Sidra. So ashe da gaske ne wannan verification ɗin, ni kaina da ban yadda ba, sai da na duba cikin handle ɗinsu sai na ga ashe da gaske ne, sai an sake yin wani sabon verification kamar yadda suka sa. So kamar yadda kuke gani, wannan shine, gashi nan, one verified human one account, kamar yadda suke so kowa dai ya zama yana da account guda ɗaya, abin da suke nufi kenan. Har yanzu akwai masu multiple account, to shi yasa suka ƙara kawo wannan sabon verification ɗin. So idan muka shiga cikin X za ku ga, bari mu yi searching wato Sidra Chain, za ku ga wannan a handle ɗin nasu abin da suka sa. So bari mu yi searching ɗin Sidra Chain, gashi nan. So bari mu buɗe shi mu gani. So gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine official site ɗinsu, duk wani abu a nan suke sawa. So gashi nan za ku ga, gashi nan sun ce wato major upgrade da suke yi ko kuma da za su yi, gashi nan shine wato abin nasu. Wannan shine update ɗin da suka sa, gashi nan kwana 2 da ya wuce, wanda za ku ga na farko wanda suka ce wato kycport.com, wanda a yanzu haka shi an riga an ma gama shi, za ku ga sun yi ticking ɗinsa, gashi nan. Sai kuma na gaba sidrachain.com, wanda shine next abin da suke gyara a kai, gashi nan. Sai kuma wannan sidrastart.com, shi kuma wato sai an gama wannan Sidra Chain ɗin sannan shi kuma sai a dawo kansa, wannan na ukun kenan. So wannan na farkon dai da suka yi ticking shine aka riga aka gama shi, wanda shine dama wajen verifying ɗin. So bari mu dawo cikin wato application ɗin namu na Sidra, gashi nan na yi wato wannan ɗinsa, na yi refreshing, gashi nan kamar yadda kuke gani. So idan ka zo za ka shiga, abin da ya kamata mutum ya fara yi kawai sai ka taɓa wajen da aka rubuta "Already I have account". Wannan na farkon kar ka taɓa shi tunda ba sabon account za ka buɗe ba. So za mu taɓa na ƙasa inda aka rubuta "I already have an account". Za ka iya shiga da email ɗinka ko kuma ka shiga direct ta Google. So ni kawai bari na shiga wato continue with Google, wannan na farkon, sabida wancan yana ɗan bada wahala har yanzu. So bari na shiga wannan na continue with Google ɗin nan, gashi nan na taɓa shi. So bari mu ɗan jira shi, yanzu za ku ga ya yi mana login, ya riga ya shiga cikin Sidra, ba sai mun sa code ba, amma in ka shiga ta can ka sa email ɗinka shine za su tura maka code. So gashi nan ya shiga, amma kuma na ga ya sa wani unknown application. Bari na yi refreshing ɗinsa mu gani. Yawwa, gashi nan na yi refreshing ɗinsa. Wannan shine wato idan kai login ɗin nan zai fara kaka, za ka ga an rubuta "You are verified". So idan ka riga ka yi verifying za su sa ma haka, idan kuma baka yi verifying ba za su rubuta maka baka yi ba, kuma kowa sai ya yi shi. Gashi nan verified humans, wato reusable identity. So kowa sai ya yi wannan abin kamar yadda suka sa kuma suka tsara. So gashi nan za mu taɓa inda aka rubuta start verification, sai mu fara shi wannan sabon verification ɗin. So gashi nan wannan duk in mutum yana so zai iya shiga ya ɗan kakkaranta wannan abubuwan, wato abubuwan da suka tsara ne wanda za a bi step by step. So ni kawai zan taɓa nan gurin da aka rubuta start verification, kawai sai na fara. So da kashi nan da ka taɓa wajen start verification ɗin nan, in ka ɗan jira shi zai buɗe maka, za ka ga wato email ɗinka already ya bayyana, sai kuma za ka ga gurin da za ka sa full name ɗinka, sai kuma inda za ka sa country ɗinka, sai kuma residential country, sai kuma date of birth. So wannan abubuwan su ne za ka cike. Na farko ka sa full name ɗinka yadda yake a ID card, sai ka sa ƙasarka da aka haife ka, sai kuma ka sa ƙasar da kake a zaune, sai kuma a ƙasa ka zo ka sa date of birth ɗinka a nan, sai kuma ka zo ka sa phone number ɗinka, ka tabbata ka sa +234 idan a Najeriya kake, sai ka sa country code. So wannan shine abun da za mu cike yanzu. Gashi nan na riga na cike komai da komai kamar yadda kuke gani. So na riga na sa komai, na taɓa start, na taɓa wannan, gashi nan na taɓa save and continue, gashi nan ya fara yana tafiya. So gashi nan ya kawo mu feji na gaba, wanda in ma bai kawo ka ba za ka iya taɓawa ta sama. Bayan KYC port za ka ga wani guri da aka rubuta verify, daga gabansa kuma akwai status, sai ka taɓa shi. So in ka taɓa shi zai gaya maka abin da za ka yi a nan, sai ka zo ka yi ticking ɗin wannan, sai ka ƙara taɓa inda aka rubuta continue. So in ka taɓa continue zai kawo ka nan gurin fejin, wannan fejin Shi kuma a nan abin da ake buƙata, za ka je ka ɗauko ID card ɗinka ko kuma ka ɗauke shi da kyamara in kana so. Ga shi nan front ID card, gaban ID card ɗinka, amma ka tabbata ID card ɗin da ka yi verifying ko ka sa a KYC shi za ka sa, ko kuma ka ɗauko shi ta cikin gallery ɗinka idan kana da shi, ka yi saving akan wayarka, za ka iya shiga ka ɗauko. Sai kuma na ƙasa, shi kuma back ɗin ID card ɗin naka, shi ma sai ka sa shi, ko ka ɗauka da kyamara ka ajiye shi a ƙasa, ko kuma ka ɗauko shi a cikin gallery in ka yi saving ɗinka. Kawai sai ka taɓa continue. So shi ma zan tsaya sai in je in sa, sai mu tafi gaba. So bari na tsayar da wato bidiyon, in na ƙarasa sai na wannan. So gashi nan kamar yadda kuke gani, na sa ID card ɗina, na sa front, na sa back, na taɓa continue, gashi nan ya tafi. So a nan gurin kuma inda zai kawo mu na gaba shine inda zaka sa wato live selfie ɗinka. Zaka ɗau selfie sai ka sa shi. So shi ma sun ba da gurin choose file, wanda idan kana da shi a cikin wayarka shi ma zaka iya ɗaukowa, amma sun ce live, so suna so ka sa musu wato wanda bai daɗe ba, ko ka ɗau sabo, ko kuma ka ɗauka a lokacin kai saving ɗinsa. So bari mu ɗauka, bari shi ma mu zo mu sa shi. Shi ma ina da shi, na riga na ɗauka, gashi nan shi ma na yi uploading ɗinsa. So kawai yanzu abin da ya rage min, zan taɓa inda aka rubuta submit to verification, submit for verification. So gashi nan na taɓa shi. Wani lokacin za ku ga yana ɗan yin nauyi, don ni ma ya ban wahala sannan ya wuce. Gashi nan ya rubuta "Your verification is being reviewed." So shikenan, wannan shine hanyar da ake bi ake yin wannan sabon KYC ɗin na Sidra, kuma kowa sai ya yi shi. So wanda bai yi ba sai ya je ya yi. Sannan kuma za ku ga har yanzu network ɗin nasu yana ɗan bada matsala, baya buɗewa ta daɗi. To sai mutum ya ta jarabawa, ya ta jarabawa, sannan zai samu ya wuce wannan KYC ɗin. So idan wannan bidiyon ya burge ka, sai kai mana liking, kai mana subscribing, sannan kuma a yi sharing ga sauran mutane, sabida hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai, sabida mu ci gaba da kawo muku wato update update kala kala. Allah ya ba mu sa'a.